Bawa dan baiwa Allah, ko me za ka yi ka ambaci Allah, domin in ka ambaci Allah aikinka baya ɓaci, ko ya ɓaci mai yawan ke naka. Bismillahi Allah wa ilallahi Allah wa saifallahi Allah haza min indallahi Allah Allah da masu ɗana azaba sha'anahu. Allah mai gaskiya ba ƙarya Allah ka ba kanka ba shi.
Na Nafi'u sakatare wanda an kai sani sakataren Gurumada kuma sakatare na ƙungiyar damben birnin Kebbi na gidan damben Alhaji Sama'ila Karu, chairman na gidan damben birnin Kebbi. Muna wa Allah subhanahu wata'ala godiya da ya kawo mu wannan rana yau Alhamis, muna 27 ga watan Nuwamba shekara ta 2025. Kamar yadda 'yan kallo ke kiran mu da waya, kira daban-daban na cikin gida da wajen gida har wajen Najeriya, muna samun lambobi ana kiran mu akan tsayin damben mu ba a ji daɗi ba, saboda mun tara match tsakanin Kebbi da Sokoto, kuma Allah ya kaddari Kebbi ta yi nasara. So ana dibin wasa ta zo ta ɗaure ta ci gaba, sai wasu abubuwa sun ka shigo wanda suke Allah ne masani, kuma wasa ta tsaya. Amma dai kuma in Allah su yarda, cikin ikon Allah da yadda Allah, gobe muna Juma'a 28 ga wata, insha Allahu rabbi za mu ci gaba da wannan wasa. Iyaka abin da ƙarin kiran mu ga 'yan kallo, sun gani lokacin da an kai wannan match, babu abun da ka riƙa dambe irin ɗan kallo in ya to ya tabbatar da ya sai gate pass ɗitai, ya zo ya ba da ticket ɗitai ya shiga. Ma'aikaci idan ya zo, har payment ɗin da an ka ce mai ya basuwa, ma'ana rabin payment ɗin da zai biya, shi ma ya tabbatar da ya basuwa. So idan ana yin haka nan, sai ka ga ƙungiya ta ɗauke nauyin dambenta, ta iya ɗaukar nauyin ɗan dambe, a bashi abinci ne lahiyayye, a kula da lahiya ta wadatatta, kuma a biya mai loja wurin kwanciya ta. Amma idan aka saba bisa ga waɗanga, ɗan kallo na son kallon dambe bai iya biyan kuɗi shiga gidan dambe, to an samu matsala saboda ba a iya riƙa wannan dambe. So muna kira ga jama'a, al'umma maza da mata, don Allah duk wanda ya san zai zo gidan wannan damben kallon dambe, saboda Allah da Annabi ya sai take dishi ya shigo gidan dambe, babu rigima, babu yaya, babu hitina. Saboda idan ka ce ka zo ka wuce, wani kaka son gani, wani za a kira ma, ka saba doka. Saboda gaskiya Allah ba a bari ka wuce, saboda su 'yan dambe duk da gida ya cika, ba mu isa mu ce musu babu kuɗi ba, don cewa za su duk taron da an ka cikin gida. So da Allah mutane su yi muna kyaukyawar fahimta kamar yadda mun ka ba da wanga sako tsakaninmu da su. Saboda Allah duk wanda zai zo a gidan dambe ya tabbatar da ya sai ticket ta shiga gidan dambe. Allah Ubangiji kuma ya taimake mu.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. La hawla wala quwwata illa billah. La hawla wala quwwata illa billah. Da farko ina godiya ga Allah maɗaukakin sarki mai kowa mai komi da ya nuna muna wannan rana cikin wannan lokaci 27 ga watan 10, wanda yake mun zo haɗa ma duniya 27 ga watan 11. Mun zo mu tattauna da 'yan jarida domin mu haɗa ma duniya cewa insha Allahu, insha Allahu, insha Allahu, bi iznillah, bi iznillahi ta'ala, muna tabbatar da cewa in Allah da gobe za a fara wannan wasa ta dambe domin ɗebe ma mutane kewa ga irin soyayyar da ake wa dambe a jihar Kebbi. Abu na farko da nake yin ƙorafi ga al'ummar jihar Kebbi, muna wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya jaddada muna wannan gwamnati mai ci yanzu ta Dr. Nasir Idris Kauran Malam Abdullahi Gwandu, wanda al'umma sun ka jaddada goyon bayan su gare shi, kuma za su ƙara jaddadawa domin shi koma karo na biyu cikin sauƙi in Allah yadda. Mai girma gwamna Wannan ƙungiya tana ƙara jaddada godiya gare ka da kuma nuna goyon bayanta komawa karo na biyu. Magana ta biyu ita ce abin da shahi dambe. 'Yan kallo, muna kira gare ku, wannan sana'a da muke yi muna sa dukiyanmu ne muna yi domin ci gaba. Sanin kowa ne ya san irin wahalhalu da muke yi ni da sakatare akan wannan dambe ya tsaya a jihar Kebbi. Ba abin da ba mu gani ba, ba abin da ba a yi muna ba, amma mu ba mu da maƙiyi ga damben gada muke yi sai dai masoyi. To wanda duk ke son ci gaban wannan wasa ta ɗore mu ci gaba da yinta, in ya zo a gidan dambe ya tabbatar da ya zo da kuɗin shiga. Abu na farko. Abu na biyu, don Allah wanda ya san bai iya biyan gidan dambe, tunda ba makarantar Allah ba ce ko ba makarantar boko ba ce, harkar kasuwanci ne. Don Allah ya yi haƙuri, babu haɗa babu haɗaɗe, domin jihar Kebbi jiha ce ta zama lahiya. Don haka mu ƙungiyar dambe sanin kowa ne abin da muka so a jaddadar da zama lahiya, mu ci gaba da wasanninmu, mu nuna goyon bayanmu ga gwamnatin jihar ta tarayya. Don haka al'umma muna kira gare ku, kamar yadda kuka saba ba mu goyon baya ga wannan wasa, muna roƙo da Allah a ci gaba da ba mu goyon baya. Inda muka yi kure a kira mu, a ba mu shawara, wane wuri kaza kun yi kure, sai mu gyara, saboda duk mutum ɗan tara ne. Don haka al'umma, da Allah ku yi haƙuri da mu, mu yi haƙuri da ku, domin ba wanda ya san wahalhalu da hitina wanda muke ciki akan wannan wasa. Mu karan kanmu mun ɗauka mu ne domin muna kishin jihar mu. Don yanzu a ce a jihar Kebbi mu ne a cibiyar dambe a Najeriya, a ce ba mu kishin abin da muke da shi ko kuma mun ka gada tun tali-tali muke da dambe. Yau a ce an himu dambe, ba komai sa an ka himu dambe ba, saboda ba mu da kishi, ba mu son ci gaban 'yan uwanmu, sai dai ko yaushe hasada da bakin ciki na cikin mutane. Allah ya raba mu da hasada, Allah ya raba mu da bakin ciki, Allah ya zauna da ƙasar mu lahiya.
Amin.
Muna godiya ƙwarai ga al'ummar jihar Kebbi da irin goyon baya da suka ba mu da irin goyon bayan da suka wa wannan gwamnati mai ci yanzu. Allah ya saka musu da alkhairi. Allah ya nuna mana mai girma gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasir Idris Kauran Malam Abdullahi Gwandu ya koma karo na biyu. Magana ta ƙarshe ita ce muna jaddada godiyanmu ga haɗaɗɗiyar ƙungiya ta ƙasa wadda a koyaushe duk abin da ya taso na wannan jiha za ta ga ta yi tsaye ta taimaka muna ba dare ba rana ba sahiya. Muna roƙo Allah shi ƙara jaddada musu haƙuri da goyon baya da haƙuri da mu da al'umma. Kuma muna kira ga gwamnatin jihohi na 'yan dambe da gwamnatin tarayya da ta ƙara tallafa ma ƙungiyar dambe ta jihar tarayya, domin ƙungiyar dambe haɗaɗɗiyar ƙungiya wannan tana ƙoƙari ta taimaki marayu, ta taimaki talakawa, ta ba mutane sana'o'i, ta ba da jari, ta ba da kuɗaɗe mutane su yi sana'a saboda Allah. Don haka duk ƙungiyar da ya zan tana zaman kanta tana iya wannan ƙoƙari, yana da kyau gwamnati ta jawo ta kusa gare ta domin ƙarin ci gabanta da ci gaban al'ummar da take wakilta. Alhamdulillahi, duk wanda a cikin wannan haɗaɗɗiyar ƙungiya mutum ne dattijo mai amana, mai son ci gaban dambe a Najeriya da kuma jihohin da suke wakilta da kuma al'umma baki ɗaya. Don haka muna ƙara kira ga al'umma, Ubangiji Allah ya ƙara jaddada ma haɗaɗɗiyar ƙungiya lahiya da zama lahiya, kuma muna ƙara jaddada godiyarmu, Allah ya saka musu da alheri. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Gani kuma na ƙara dawowa domin miƙa godiyata ga 'yan uwa da kuma masoyanmu na faɗin duniya gaba ɗaya, da kuma waɗannan haɗaɗɗiyar ƙungiya da ake magana wadda ta shafi ɓangaren Kudawa, ɓangaren Arewatawa, ma'ana Jamus da kuma Gurmaɗa. So Allah Ubangiji ya ƙara haɗa kansu. Kuma wannan abun da suke yi na ƙwarai ne, fata ce ta ƙwarai. Saboda duk abin da an ka ce babu ƙungiya, babu shugabanci, babu control ciki, to akwai wahala. Amma duk abin da an ka ce akwai shugaba, akwai control, to akwai shawa ga wannan abin. Saboda haka nan 'yan dambe, ku ƙara ba da haɗin kai. Da yawan ku an so a rikita muna tunani tsakaninmu da ku da kuma masoyanku. Sai wani ya yi abu wanda yake doka ta dambe ba ta yarda a yi shi ba, sai ka yi shugabanni a zauna a ce ayi mu wani tara, sai a ce a'a, hita cikin wagga lalura, koma inda babu ƙungiya. So duk inda babu ƙungiya akwai wahala. Saboda haka nan muna roƙo da kowane ɗan dambe, muna ba shi shawara ya tabbatar da yana cikin haɗaɗɗiyar ƙungiya ta dambe ta ƙasa, domin haɗaɗɗiyar ƙungiyar dambe ta ƙasa ƙungiya ce mai nasara, ƙungiya ce mai biɗa haɗin kan al'umma, ƙungiya ce wadda take taimaka ma dukkanin wani supporter ko ɗan dambe wanda ke cikin wannan ra'ayin. Saboda ba sai mun lisaho ba, ga sunan da yawa. Yau ko rasuwa ka yi, haɗaɗɗe ƙungiya na kiran iyalanku, tun daga wanda adda wankin ɗiya, wankin namiji, duk haɗaɗɗe ƙungiya na ɗaukar nauyin waɗanga abubuwa tana yi. Wanda adda aure, haɗaɗɗe ƙungiya na yi mai. Wanda adda suna, haɗaɗɗe ƙungiya na yi mai. Amma har yanzu ga taimakon taka basuwa, ga yadda ake son ku 'yan dambe a raba muku kai, ba ku gani ba cikin ƙungiyar da an ware inda an ka samu irin wanga ci gaba in ba cikin haɗaɗɗen ƙungiya ba. Saboda haka na ina kira ga duk wanda bai cikin haɗaɗɗen ƙungiya ya yi ƙoƙari ya tabbatar da ya ba da nashi goyon baya cikin haɗaɗɗen ƙungiya. Allah Ubangiji ya taimake mu, Allah shi ƙara mata nasara, Allah shi ba ƙasar mu zama lahiya, shi ba jihohin mu zama lahiya, shi ba gidajen mu zaman lahiya, alhurma Annabi sallallahu alaihi wasallam.